Akwai wani hoton da na gani 'yan drugs sun kama wata tsohuwa. Tsohuwan nan aƙalla na tabbata ta ba wa shekara 60 baya. Amma ina kira ga hukumar 'yan drugs, don Allah don Annabi ku yi ƙoƙari ku tsananta bincike. Da na yi posting hoton nan a Facebook, wasu suna ta cewa bai kamata a yi posting ɗinta ba ko don shekarunta. Ba ku san ko ta dalilin wannan posting ɗin matan da aka yi, maybe Allah zai kawo mata mai taimako wanda zai bi haƙƙinta. Domin da ganin wannan matan da aka yi posting da cewa an kama ta da miyagun ƙwayoyi, wallahi wannan matan sa ta ake yi. Ko kuma ta ɗauka ma wani ne tsautsayi ya afka kanta, ko kuma canza ta aka yi. Domin wannan matan she is not clean irin yanda za a yi a ce an samu wa'innan miyagun ƙwayoyin a hannunta, wanda kuma a ce nata ne, domin an san duk wanda yake irin harkar miyagun ƙwayoyin nan suna da kuɗi sosai. So ko daga yanayin skin ɗinta, yanayin jikinta, za a gane da cewa eh, wannan tana da kuɗi. Amma in kuka duba wannan tsohuwan, kuka duba hotonta da kyau, za ku ga wannan tsohuwan ba ta da komai, babu ma alaman jin daɗi a tattare da ita. So ni am 100% sure cewa wannan matan is either tana yi wa wani aikin nan ne, ko kuma wani ne ya sa ta ta riƙe mishi aka kama ta, ko kuma an kama wani babba ne aka juya da ita aka maida ta domin wannan ɗin ya bi hanyan da kun dai gane. Ina fatan kun fahimci abin da nake faɗa. So don Allah don Annabi ina kira ga hukumar 'yan drugs, don Allah don Annabi ku taimaka ku binciki wannan case ɗin wannan tsohuwan yanda ya kamata, domin wannan tsohuwan bata yi kama da wacce za a ce tana harkan wannan miyagun ƙwayoyin ba. Idan ita ce take yin wannan harkan miyagun ƙwayoyin, ya kamata a ce an ganta clean ne, domin wannan mai miyagun ƙwayoyin nan na tabbata ba ƙaramin kuɗi bane yake samu da wannan harkan. Don Allah don Annabi a tsananta bincike akan wannan al'amarin, hukuman 'yan drugs da ma gwamnati gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Idan ka san ba alkhairi zaka faɗa ba, zaka iya riƙe opinion ɗinka. Sannan idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Amma don Allah don Annabi idan zaka kawo min labarin ka, just go straight to the point. Idan labari kake da shi, bayan sallama kayi dropping labarin ka, insha Allahu zan zo in buɗe kuma in karanta in Allah ya yarda. Amma wai in dai wai zaka zo kayi sallama ko ka ce hi ko kuma irin ya kike, kana jiran in responding ne, ba lallai ka samu amsa da lokacin da kake so ba. Da DM da yawa, ina da wanda suke min saƙo da yawa, so dole wanda yake da mahimmanci na ga yake da amfani, dole shi zan fara buɗewa. Kar ku manta, ka faɗi alkhairi ko kuyi shiru. Sannan kar ku manta kuyi subscribing to my YouTube channel, link on my bio. Don Allah don Annabi kuyi tagging hukumar 'yan drugs a duba al'amarin wannan tsohuwan.